Karo na huɗu cikin mako guda an kai munanan hare-hare a birnin Kyiv na Ukraine, inda rahotanni ke cewa an shafe daren jiya ana jin lugudan wuta. Hukumomin Rasha dai sun ce sun kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da makaman roka. To amma kuma ana kyautata zaton duk an lalata su. Wani babban jami'i a ma'aikatar tsaron Ukraine, Yuri Sak, ya ce Rasha na tsaka mai wuya.
For Russians, the Victory Day, which is coming up on the 9th of May, is a very
Ya ce ga Rasha, ina ganin kimar ranar nasara da za a yi a ranar, wato a 9 ga wannan watan, tana da matuƙar muhimmanci, ga kuma matsalar da suke fama da ita na bayyana wa mutane yaya aka yi ba su yi nasara a wannan yaƙi ba. Rahotanni na cewa kudancin birnin Zaporizhia da kuma Odessa sun fuskanci hare-hare. Wannan kuma na zuwa ne bayan ikirarin Rasha na cewa Ukraine ta yi yunƙurin kashe shugaba Putin ta hanyar kai hari fadar Kremlin. To masu sauraro, labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Pakistan Bilawal Bhutto Zardari na ziyarar aiki a India, karon farko da wani mai riƙe da babban mukami daga Pakistan ya je ƙasar cikin shekaru 12. Mr. Bhutto Zardari dai zai halarci taron kolin ƙasashen yankin Asiya wanda za a gudanar a birnin Goa, sai dai kuma ba lallai ya tattauna da takwaransa na India, wato Sai Jaishankar ba, kan ɗaukaka dangantaka ko kuma hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Masu sharhi dai na da ra'ayin wannan ziyarar ta farko ba lallai ta kawo ƙarshen takaddamar da ke tsakanin India da Pakistan ba, to amma kuma wata alama ce ta ƙoƙarin warware matsalolin da ke tsakanin su. Gwamnatin Turkiyya ta aika Mexico kyautar ɗan kwikwiyo domin maye gurbin karen nan mai suna Protea da ya shiga aikin ceto lokacin da ibtila'in girgizar ƙasa ya afka Turkiyya ya kuma mutu. Karen da tawagar Mexican suka shiga da aikin ceto da shi dai ya fuskanci matsala, daga baya kuma sai ya rasu. A wurin wani faretin sojoji aka miƙa wa Mexican sabon karen da Turkiyya ta yi kyautarsa mai suna Arkadas, wato aboki da harshen ƙasar. Sojoji kuma sun ce za a baiwa Arkadas ɗin horon da ya dace, kuma wanda ya horar da Protea shine zai bashi wannan horo. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni, inda shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar agaji ta USAID ta Amurka suka dakatar da raba aikin agaji yankin Tigray da ke arewacin ƙasar Habasha. Muna ɗauke da ƙarin bayani gaba a cikin shirin, amma bari mu faro rahotannin namu daga batun Sudan. Jirgin farko ɗauke da wato kashin farko na ɗaliban Najeriya da yaƙin Sudan ya ritsa da su sun isa gida bayan shafe kwana 7 a bakin iyakar Arkil a ƙasar Masar. Hakan dai na zuwa ne sama da makonni 2 da barkewar yaƙi a babban birnin Sudan ɗin, wato Khartoum. A yammacin jiya Laraba hukumomin Najeriya suka sanar da cewa jirgin na farko ya taso daga filin jirgin sama na birnin Aswan. Abokin aikin mu Khalifa Shehu Dokaji ya halarci filin jirgin saman na Abuja, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jirgin ɗaliban na Najeriya da yaƙi ya ritsa da su a Sudan sun sauka ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, wanda su ne kashin farko da suka samu ficewa daga Sudan ta ƙasar Masar. Jirgin sojojin saman Najeriya da na Air Peace ne dai suka ɗauko ɗaliban. Bayan saukowarsu daga jirgin, kowa na tafiya ne cikin yanayi na gajiya, sannan da yawansu idanunsu sun firfito, wasu sun faɗa loko. Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana irin halin waƙiya da suka shiga.
Sunana Zainab Abdulkadir. Wallahi alhamdulillah, mun shiga halin tashin hankali sosai da fargaba da rashin kwanciyar hankali, ga zafi, ga sanyi, ga shi mu kwana a bus muna zaune, kafa ya kumbura, baya, wuya ciwo, ruwa babu, kishi, yunwa.
Sunana Kamil Nuhu Sanda. Ai daga jin muryar tawa ma za ka san cewa a tsorace nake, saboda mun ga abin da ba mu taɓa gani ba a rayuwarmu, da yanayin lokaci ɗaya aka tashi kawai muka fara jin bindiga, da ba wanda zai baka abinci, ba wanda zai baka ruwa, fitsari ma in za ka yi sai ka ba da £500.
Kenan kai ka haƙura yanzu da Sudan, baka koma?
Saura semester ɗaya, in dai abu ya koma dole zan je in ƙarasa. Kaga shekaru wajen 5 aka yi, dole da tsoron nan da firgicin nan, ai dole da firgicin nan.
Sunana Amina Muhammad Tigani, law student ne a Sudan a Jami'atul Afrikiya da aka fi sanin shi da IUA. A ban birkita ba, ai na birkita sun da na dawo gida na ji sauƙi. Ya mu kaɗan kaɗan mu ne muka tafi aka yadda mu.
To ke menene ya firgita ki duk wannan zaman da kike?
Ai abin da ya birkita ni shine they were sexually harassing us at the border.
Wato suna cin zarafi.
Gabaki ɗaya gurin ba halin ka fita, ba halin ka yi abu ga abu da mugun da dukan mu mun riƙe kuɗi, amma everything has finished. An zo they are sexually harassing us. It reached to the extent ma da duk sauran mu mun da sai dai mu ɗauka ba shago mu gudu.
Akwai dai sauran dubban 'yan Najeriya mazauna Sudan da ke jiran tsammani na a dawo da su gida, wanda mafi akasarinsu ɗalibai ne da ke karatu a jami'o'i daban-daban a cikin ƙasar. Haka zalika su ma dai ɗaliban da ke Port Sudan da har yanzu ba su san ranar tahowarsu Najeriya ba sun koka da irin ƙarancin abinci da suke fama da shi. Hajiya Sadiya Faruk dai ita ce ministar jin kan al'umma a Najeriya, ta yi ƙarin haske dangane da yadda jigilar ɗaliban ta kasance.
Mutanen da muka kawo yau mutum 366 suka iso a jirgin Air Force na 130 da kuma jirgin Air da ya ba mu.
Amma waɗannan ɗalibai wasu su har yanzu da waɗanda suke can da suka dawo suna kokawa da matsalar yunwa da kuma rashin sanin ma yaushe ne za su dawo.
Matakan da aka ɗauka su ne an taho an fara dawowa da su, ba za a iya dawowa da kowa da kowa a lokaci ɗaya ba. Duk abin da za mu yi mun yi shi ya gwargwadon ƙarfinmu da ikonmu. An ba su fom da za su cika, an ba su abinci. Bayan an yi haka za su go through immigration saboda a yi stamping a passport ɗinsu, kuma akwai desk na Port Health suna nan za su duba in akwai wanda suke da matsala. Bayan nan kuma akwai kuɗi da za a ba su a ₦100,000 wanda Dangote Foundation ya ba da nashi gudunmuwa. Akwai jakar dignity da ake cewa da za a raba ma mata especially. Bayan na MTN ma ta ba da nata gudunmuwa na recharge card. Daga nan kuma za su je su samu iyalansu. Waɗansu iyalansu already suna nan, waɗansu kuma da yake ba Abuja suke ba. Gobe insha Allah kowa zai je samu iyali.
Sudan dai ta fada cikin yanayin yaƙi ne bayan fito na fito tsakanin ɓangarori biyu na mayaka a ƙasar. Tuni dai ƙasashe da dama suka dukufa wajen ganin sun ɗebe 'yan ƙasar su. A ranar Asabar ne Birtaniya ta sanar da kammala kwashe 'yan ƙasar ta a daidai lokacin da jirgin farko zai fara ɗauko 'yan Najeriya mazauna Sudan ɗin da ke shirin baro Masar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To idan an jima a cikin shirin hantsi za ku ji wasu ɗaliban Jamhuriyar Nijar sun samu komawa gida daga ƙasar ta Sudan, amma kuma da baƙin ciki.
To wallahi abu ne wanda gaskiya ya ba mu mamaki da abin da Allah ya kadarta, saboda mun baro gaskiya muna murna muna jin daɗi za mu tunkari ƙasarmu dai Allah ya yi ma shugaban kwamitin shawara na union na HDN rasuwa.
To kuna ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To har yanzu muna kan batun da kwashe al'umma ne da waɗansu ƙasashe a Sudan. Inda yammacin yau ne jirgin ƙarshe ɗauke da 'yan Birtaniya da suka tserewa tashin hankalin da ake yi a Sudan zai isa Birtaniya. Sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna ta mako guda da kuma za ta fara aiki a yau ɗin nan za ta ba da damar ficewar baƙin ƙasashen waje da ma wasu 'yan ƙasar da ke tserewa. Daga cikin waɗanda suka yi wannan tafiya dai ta tserewa gida akwai Muhammad Salman, wanda ya bayyana tsaka mai wuyar da suka samu kansu daga fagen daga na Khartoum zuwa Liverpool. Wakilinmu na Afirka Andrew Harding ya zanta da shi, ga kuma Umar Shehu 'Yan Leman da fassarar kalamansa.
Those are the bullet holes have come through the kitchen door, obviously struck.
Waɗancan hujin harsashi ne da suka keto ta ƙofar kicin, babu shakka sun kukkurɗa na da can. Wannan shine sautin murya na iyali ɗaya a lokacin yaƙi a Khartoum. Muhammad Salman ɗan Birtaniya ne asalin ƙasar Sudan. Yana ƙoƙarin kare lafiyar 'ya'yansa uku a gidansu.
So we had the army behind us and the RSF in front of us, and they were shooting at each other.
Don haka akwai sojoji a bayanmu da RSF a gabanmu suna harbin juna. Muna a tsakiya yadda yara suka jure wa wannan lamari. Mun kwanta a ƙasa ina magana da su akai-akai, yana bayyana cewa duk harsasan suna wucewa ta saman su.
Being a single parent household, to get water to the house, I couldn't take my kids out with me, obviously, because it's a war zone.
Kasancewar ni kaɗai ne nake kula da su a gidan don samun ruwa da za mu yi amfani da shi a gidan. Ba zan iya fita tare da yarana cikin wannan yanayi ba, saboda ana cikin gumurzu na yaƙi ne, kuma a lokaci guda ba zan iya barin su a baya ba, saboda suna firgita a duk lokacin da nake so na bar gidan.
This is some of the damages. Wow.
Wannan wasu daga cikin abubuwan da suka lalace ne, tabɗi jam. Amma bayan kwanaki 10 Muhammad ya yi kasada inda ya tuka mota cikin tsakiyar mayaƙan har zuwa tashar jirgin sama inda sojojin Birtaniya ke shirya jigilar mutane ta jirage. Yana da fasfo ɗin Burtaniya, 'ya'yansa ba su da shi.
I've really gotta mention how much I appreciate the border crossing staff that were